Simple method ne wannan. Method ɗin Euclidean babu tashin hankali a cikinsa. Baka buƙatan ka yi ta tunani, ka yi ta tunani sau nawa kaza zai shiga, a'a, wannan number ai uku zai shiga cikin nan, uku zai shiga cikin nan, ko kuma biyar zai shiga cikin, maybe 12 zai shiga nan, waye ba zai shiga nan ba. Ba ruwanka da wannan dogon tunanin ba. Kawai tunaninka minus za ka yi ta yi. A cikin wannan bidiyon kuma za mu koyi yadda ake nemo HCF na nambobi guda biyu da wani algorithm. Sunan algorithm ɗin shine Euclidean algorithm. Gashi nan. Wannan mutumin Euclidean ɗin ya yi taimako sosai. Idan baka manta ba, a bidiyon mu da ya gabata, misali, let's say wasu nambobi ne ma, bari in ce 12 and 36, bari in ce 48. In aka ce ka nemo HCF ɗin 12 da 48, normally hanyoyin da kuka sani muke bi shine sai a yi haka, sai a sa 12, sai a sa 48, sai a ce wasu nambobi ne za su shiga cikin wa'innan nambobin guda biyu a tare. Sai muka ce biyu zai shiga ko? Sai ka sa biyu, biyu zai shiga cikin nan, biyu zai shiga cikin nan. Sai ka sake duba wasu nambobi ne za su shiga cikin wa'innan. Yanzu misali kamar shida zai shiga nan, kuma shida zai shiga nan, sai ka kawo shida. Shida zai shiga cikin nan sau ɗaya, shida zai shiga cikin nan sau nawa? Sau huɗu ko? To babu abin da zai sake shiga cikin wayannan guda biyun a tare. So therefore wayannan guda biyun sune HCF ɗinka, 2 times 6. Normally hanyar da muka saba bi kenan. To bari ku kalla a Euclidean algorithm kuma, nambobin nan haka zaka yi, sai ka ɗauko babban, sai ka rubuta shi haka, sai ka ce minus ƙaramin. So anan idan ka ce 48 minus 12 zai baka, in ka cire 10 saura 38, ka cire biyu 36. A Euclidean algorithm baka buƙatan sai ka yi ta tunanin wasu wani namba ne zai shiga cikin 12 ba ragowa kuma ya shiga cikin 48 ba ragowa. A wannan algorithm ɗin baka da buƙatan wannan. So wannan mutumin Euclidean ɗin nan yayi ƙoƙari sosai wajen kawo simple abu. Kuma in na gama koyarwa zan faɗa muku da hikiman da yasa wannan abun yake aiki. Yanzu anan ba ruwanka da na farko, kullum babu ruwanka da wannan case ɗinka, tsakanin wannan ne da wannan. Kullum haka shi method ɗinsa yake. Sai ka duba cikin su biyun wanne ne babba. Wannan shine babba, sai ka rubuta shi anan, minus ƙaramin shine wannan. Sai ka sake rubuta amsan. 36 minus 12, 26 minus 2, 28 ne ko? Sorry, 24. 24 ne. Babu ruwanka da na farko fa, tsakanin case ɗinka wannan ne da wannan, sai ka duba wanne ne babba. Idan wannan shine babba, sai ka rubuta shi anan, sai ka ce minus ƙarami. A cikin wayannan guda biyun, babba minus ƙarami, sai ka sauko da shi ƙasa. So yanzu babban mu 24 ne, sai mu ce 24 minus 12. 24 minus 12 zai ba mu mene? Zai ba mu 12 ko? Sai ka sake sauko da wayannan. Kun ga su kan girman su ya zo ɗaya ko? Sai ka dawo ƙasa ka ce 12 minus 12. Inda ka zo ka samu amsa 0, to last number ka a nan gefen kafin ka samu 0 a ƙasa shine HCF ɗinka. ‘Yan uwa, kun gane wannan method ɗin ko? Simple method ne wannan. Method ɗin Euclidean babu tashin hankali a cikinsa. Baka buƙatan ka yi ta tunani, ka yi ta tunani sau nawa kaza zai shiga, a'a, wannan number ai uku zai shiga cikin nan, uku zai shiga cikin nan, ko kuma biyar zai shiga cikin, maybe 12 zai shiga nan, waye ba zai shiga nan ba. Ba ruwanka da wannan dogon tunanin ba. Kawai tunaninka minus za ka yi ta yi. Hikiman da yasa Euclidean algorithm yake amfani da minus kuma ake samun amsa iri ɗaya kamar anan shine, a channel ɗin nan a farko na ce muku duk aikin da times zai yi, plus zai yi wannan aikin. Duk aikin da divide by zai yi kuma, wannan symbol ɗin division ɗin, minus zai yi. Idan aka ce maka 10 a raba shi gida biyu, division kenan ko? Daidai yake da ka ce 10 a cire biyu, a cire biyu, a cire biyu, a cire, har sai an zo inda biyu sun gama fita a ciki. So wannan dalilin kenan anan muna amfani da division ne. 12, 12 divide by 2, 6. 48 divide by 2, 24. Haka muka yi ta division muke anan. Anan kuma sai kun ga sai aka wakilci division Da mene? Da ɗan uwan shi minus. So successive division. Euclidean algorithm yana amfani da successive division ne. Bari in kawo misali na biyu sai in tsaye da bidiyon. Dama mun koyar a method ɗin farko, sai dai kuma method ɗin farko ya fi wannan advantage ta waje guda ɗaya. Idan kana number guda huɗu aka ce ka nemo HCF ɗin number ɗaya, biyu, uku, huɗu, wannan na layin yafi. Shine reliable hanya to avoid mistake. So bari mu kalla example na biyu. Bari mu try na wannan example ɗin. A wannan example ɗin kuma za mu kalla yadda ake nemo, bari mu kalla yadda ake nemo HCF na 84 da 126 da wannan the same algorithm ɗinmu Euclidean. So yanzu anan idan muka sa babban anan 126 minus 84, sai mu rubuta amsa anan gefen. A cikin 100 in aka cire 80 saura 20 ko? 46 kuma in aka cire wannan 42 ne rage. Saura 42. So sai ka duba wanne ne babba a cikin wayannan guda biyu. Wannan shine babba. Sai ka rubuta, kullum babba ake rubuta a farko minus ƙarami. Babu kuma ruwanka da na farko. 84 minus wannan kaman 42 ne. Shikenan, sai ka duba shi ma cikin su biyun wanne ne babba, kuma girman su ya zo ɗaya. So duk wanda ka ɗauka, an kace 42 minus 42 zai baka 0. A inda ka samu 0, numban ka, amsan ka na ƙarshe shine HCF ɗin. Wannan method ɗin bayi da buƙatan wai sai ka san me zai shiga cikin nambobi irin tsohon method ɗin mun nan. So a nan a daidai nan zan tsaye da wannan bidiyon. Ko babu komai na san ka fahimci Euclidean algorithm, kuma wannan scientist ɗin akalla da ya taimaka. Tunda babu buƙatan sai ka fara dogon tunani zai shiga cikin wannan ba zai shiga ba. So in ka ji daɗin wannan bidiyon, ka danna mana like, ka yi. In fact, ga assignment. Ina so ka min da Euclidean algorithm classwork, ka yi shi ka sa amsanka. Na farko. Na biyu kuma banda na farkon nan zai yi wahala a samu wani number da ba wani ba. Ku yi wannan na biyu. So mun gode.